Bayan sallar asuba ake yin wannan jalabi, kuma ana yin sa tsawon kwana 3 ne. Kirarin da suka yi masa sirrun azimun likulli man yu'ani nahsa fi hayatihi. Sirri babba ga wanda duk yake fama da koma baya a cikin rayuwarsa, yake fama da nahisanci a cikin rayuwarsa, yake fama da koma baya. Suka ce man dawama alaiha ko man dawama alaihi sakhkhara Allahu lahu dunya kullaha. Wanda duk ya dawwama akan wannan aiki, Allah zai hore masa duniya gaba ɗayanta. To ana yin sa kwana 3. Idan mutum ya so kuma zai iya ɗaukan sa titir, amma dai duk wata ya zaɓi kwana 3 ya yi. To wannan zai ga mamaki na yadda duniya za ta buɗe masa, harkokin arziki za su buɗe masa ta inda yake zato da ta inda bai zata ba. Wa zalika insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Masu nema na su ɗan yi min haƙuri. Kowa ya sani layi na Etisalat ne, shine wanda nake amfani da shi. To kuma duk wanda yake yankunan mu ya san network ɗinsu ya ɗauke gaba ɗaya. So da kaina na tafi kamfanin wani layin in je a canza mun ya koma, saboda suna kwanan nan suna yawan samun wannan matsalar kuma mutane suna nema na. To na je a canza mun shi ya koma wani layin, kuma muka rasa koda single network, koda kara ɗaya ya hau na network, saboda akwai abin da an tura wa layin za a turo sannan a tura sannan ya yi. To ya zama babu, kuma har yau bai dawo ba. Saboda haka a ɗan yi min haƙuri, da zarar ya dawo zan juya shi kawai zai koma wani layin, ko Airtel ko MTN, shikenan mu huta da wannan matsalar in Allah ya yarda. Kuma ayyuka sun taran min, don haka dan Allah a dinga a yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri. Masu son ganawa da ni kuma su ma su yi haƙuri, wallahi dai a yanzu ba lokaci gaskiya. A ɗan yi mana haƙuri. A dinga tsawa ana sauraron bayanan da muke yi da kyau. Sirri a saurare shi da kyau, a fahimci yadda yake, a ɗauka a aikata insha Allah. Wannan aiki ana karanta bayan sallar asuba ake yin sa. In ka so ka yi a masallaci, in ka so bayan an yi addu'a ka dawo gida sai ka zauna ka yi. Za a karanta Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 19. Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 19. 19 nan in ka ƙirga harafanta 19 ne. Ita bismillah. Shi yasa duk komai nata za ga ana sirrin 19 19 19. Kuma wanda yake so ya ga ƙarin bayani akan bismillah 19 ne, koma muƙaddima ta tafsirin Ibn Kathir, almajirin Ibn Taymiyyah. To akwai wasu jahilai da zaka ji suna cewa in an ce a karanta kaza ba ɗaya, kaza ba ɗaya, sai me ya ci ɗayan kaza kaza. Komai na ilimi da ilimi ake yin sa. Ka tambayi ma'abota sani, in ji Allah, in baka sani ba. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka ƙirga harafan bismillah guda 19 ne. Yawwa, kuma ka koma tafsirin Al-Hafiz Ibn Kathir, ka je muƙaddimar da ya ta tafsiri, zaka ga karatun bismillah 19 insha Allah. Sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 19, shi ma adadin bismillah ɗin, kowace irin siga, ma'ana kowane irin nau'in salati. To bayan nan sai ka karanta kaf ha ya ayin sad 195. Iya nan, ba suratu Maryam ɗin gaba ɗaya ba, iya wannan huruful muqatta'at guda biyar ɗin. Kaf ha ya ayin sad, kaf ha ya ayin sad, kaf ha ya ayin sad 195. Bayan nan ayoyin nan sai ka karanta su. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajri fil bahri bi amri wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. Wannan ayoyi sai ka karanta su ƙafa 71 insha Allah. Wannan ayoyi za a same su cikin Suratu Ibrahim. Yauwa, Suratu Ibrahim ina ga ita dai wa atakum min kulli ma sa'altum aya ce ta 34. To ayar da take gabanin ta tun daga kan Allahu allazi khalaqa samawati wal arda, to daga nan zaka faro. Ina ga aya ta 33 kenan da 35. In kuma aya uku ne waɗannan ɗin, to aya ta 32 da uku da biyar zuwa dai wa atakum min kulli ma sa'altum daga Allahu allazi khalaqa samawati wal arda. To wannan za a ga abun mamaki insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.